من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا، قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Gaskiya ne.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
Wa ya mantar da shi?
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
A ina?
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 29 ga watan Rabi'u Sani bayan hijiran Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan Disamba, watan 12, 2021. Mun kusa mu shiga 2022. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mini albarka. Kuna gaba da ni, Allah ya mini albarka, Allah ya muku albarka. Followers, Allah ya musu albarka. Masu sauraro, Allah ya musu albarka. Alaramma, Allah ya mishi albarka. Alarammomin Najeriya, Allah ya musu albarka. Da alarammomin Ghana, Burkina Faso, Togo, Mali, Cote d'Ivoire, duka waɗannan aramomi North Africa da South Africa da Asia da Europe, duka muna fata Allah ka yi sa mu yi tarayya da su a cikin lada. Gidajen kafafen wato a yada waɗannan addini da muke da'awa, muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ma gidajen talabijin ɗin albarka da ma gidajen rediyo. To mu tsaya haka nan. Najeriya mu, Allah ya zauna mana da Najeriya lafiya. Allah, fitintunun da suke cikin Najeriya, Allah ka kare mu. Ba tare da bata lokaci ba, Allah rama ya karanta muna kissa, muna Suratul Kahfi, kuma mun san abin da Suratul Kahfi take karantarwa, ko ba sai na tsaya na yi dogon bayani ba. A almuhim, Annabi Musa ranar Juma'a, an ce wakti shuru, wato lokacin hantsi ya daga, lokacin hantsi ya daga a Kahero, wato a Misira. Annabi Musa yana da wato mabiya daga cikin kabilarsa Bani Isra'ila, wato an kasa su gida-gida har 12. Ƙur'ani ya bamu nafsi, Ƙur'ani ya bamu labari. Haka malaman tarihi sun faɗaɗa mana har sun gaya mana sunayensu, kuma duka yana da kyau ku ji. In faɗa sunayen ko in bari? To su Bani Isra'ila ɗin nan da Annabi Musa yana musu wa'azi, to yana wa'azi sai wani daga ciki, ba a faɗa sunan shi ba. Na yi ƙoƙari in nemo sunan shi cikin Albidaya ko Sirul Alam ko Hikmatu Minat Tarik ko littafin tarihi dai waɗanda na ke da su a gwajena. Na yi ƙoƙari in binciko sunan wanda ya tambayan, ban samu ba. To almuhim, abin da ya sa ku ɗalibai ne, wato it's not necessary, ba dole ba ne a binciko sunan, amma ɗaliban ilimi ne ku, dole mu gaya muku in akwai sunan, mu gaya muku, domin shi ma ku wata rana ku ne a wannan kujera, kuma ku ne za ku ja wato 'yan baya in Allah ya karɓi kwananmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To sai Annabi Musa ya ce babu wanda ya fi ni ilimi, sai ni ne na fi kowa ilimi, tunda ni ne ba annabe. Kuma a nan a ƙasar Misira kaf Babu wani ba annabi lokacin. Annabi Haruna ma ba annabi ba ne. Ina fata an gane, don sanda ya yi addu'a. Wasu malamai kuma suka yi tattauna dai, maganganu dai iri-iri dai za ku gani a cikin littattafai na tarihi. Kai tsaye a cikin Albidaya wa Nihaya, Ibnu Kasir ya ce rannan to sai Annabi Musa, Allah ya ce masa kamar yadda ya gaya mana a cikin Alkur'ani. Bari mu je faifai a cikin Alkur'ani.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Musa wato ya gaya ma saurayinsa, wato fataya, wato almajirinsa Yusha bin Nuh, wato lokacin da Annabi Musa suka yi tafiya da Yusha bin Nuh. Yushau ɗin nan yana da kyau kusan nasaban shi, daga ina ne ya fito, ko ba haka ba? Ga yadda tarihi suka ce abin da ya faru, wato Yahudu suna da idi guda uku. Idin farko ana kiran shi sunan idin, wato suna kiran sunan idin, ana kiran shi wato Fadiru. Sunan idin Yahudu, sunan idin Fadiru, idin farko kenan. Kuma suna yin wannan idi ne a dalilin yin idin ba Annabi Yusuf. Kun san daga Annabi Yusuf ya gama zamani sai Annabi Musa, ko? To lokacin da Annabi Yusuf yake zamaninsa, ai kun ji tarihi a cikin Alkur'ani, yan uwansa suka ɗauke shi suka je suka jefar da shi a cikin rijiya. Ba kun ji labarin a cikin Ƙur'ani ba? To da suka jefar da shi a cikin rijiya, da aka fitar da shi daga cikin rijiya, wanda ya ɗauke shi sai ya je sai da shi, wato ya je sai da shi wani sarki ya saye shi. An ce sarkin da ya saye shi wannan ko kuma wato babban minista ne, kamar a ce prime minister. Akwai ministoci a Misiran, amma shi ne babban minista ɗin. Ina fata an gane, prime minister. Lokacin kamar Najeriya mu ma mun taɓa yin prime minister kamar Tafawa Balewa, ko? Shi prime minister ne. A mun sani shi prime minister yana da ƙarfi sosai. To shi wanda shi prime minister ɗin sunan shi Kutibar, shine mijin mata wadda ake kiranta Zalika. Saboda haka sai shi ya je sayi wannan. An ce shi hasura ne shi ma. Saboda haka ya je sayi wannan. Da ya sayi wannan, inda Qur'ani ya kawo mana faifayin, gashi nan ya kawo shi cikin gidan, sai ya ce
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Yana gaba.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Je ka dai.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
أو نتخذ
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Bayanan.
والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La yash'urun.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Wato sai ya ce ma matarsa ikrimi, wato ki girmama wannan yaro, wato ki ba shi ɗaki da toilet, ki ba shi ɗaki self content, ko ga palo, ga bedroom, ga passage, ko sa'an nan ɗakin ya zama akwai gado, isasshen gado, sa'an nan ɗakin ya zama akwai window, taga mai kyau, sa'an nan ɗakin ya zama akwai kayan ƙamshi yadda ake kula. Kun ga gidan sarauta ne. Ki girmama wannan yaro. Na daga cikin girmamawa a kawo maka abinci a rana sau uku. Na daga cikin girmamawa in ka tashi mata ta gyara maka bedsheet ɗin ɗaki. Matanka in ka tashi akan gado kana dawa kuma in zaka kwanta da dare, ko a canza bedsheet ko kuma wannan bedsheet ɗin a gyara shimfiɗi, na daga cikin girmamawa. Na daga cikin girmamawa mata idan ka dawo gidanta Ta aje maka food flask yana kyalli kaman an mishi polish, kaman an mishi fenti da auto base, yana kyalli. Bayan ta aje maka ga jug, sannan ga tambulan tambulan, wato suna kyalli, an yi polish ɗin shi, ga tissue paper ko, sa'an nan ga tissue table, sa'an nan ga fork, ga knife ko, sa'an nan ga teaspoon ta aje maka. Na daga cikin girmamawa ta samu wato wani sprayer wanda za ta fesa a cikin ɗakin ya zama yana kamshi bayan an shirya abincin. Iyayenmu na da, bayan an aje wannan abincin, sai a ɗauko tuma ƙasa, wani saƙi ne, sai a rufe abincin a sama, sai a rufe shi, sai ka ga yana wato kana buɗewa ma, wato sai kawai ka ga lokacin ne zaka gane wani irin kalan kwano ne aka saka abun a ciki. Ka wannan girmamawa ne, kana buɗewa sai ka ji tasurrun nazirina. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce girmamawa na daga ciki a aje maka kayan ciye-ciye, ko wato ko fruit juice ko kuma juice drink kala-kala a aje maka. Wannan duk girmamawa ne. Na daga cikin girmamawa wato kada a maka magana mai gautsi. Mata in za ta ma magana ma mijinta, "Haba darling, haba sweetie, haba," da golden voice za ta yi magana. Kar ta ce "Haba boy." Ba haka. Ta gaya masa, wato ta yi filtering muryarta, ta tace muryarta, ta gaya mishi magana mai daɗi. Ina fata an gane. Saboda haka sai aka ce ta girmama wannan yaron. Da ta girmama shi, to malamai shine suka ce su Yahudu sai suka ce wannan rana da Annabi Yusuf Kutibar ya kawo shi gida, ya fita daga wato karnin bauta. Ai da har wani mutum ya kusa ya mare shi lokacin da ya ɗauke shi, yana kamar sun saye shi ɗin. Ai akwai wanda ya niyya ya mare shi har hannunsa ya kafe, ko ba haka ba ne? Ko a cikin wanda suka yi bidiyo ɗinsa ma za ku gani, amma history ne, haka kuma ya faru da gaske. Annabin Allah ka ce za ka mare shi, ai kuskure kai to ka ce za ka taɓa annabin Allah. Saboda haka ai akwai lokacin da Abu Jahil ya ce shi ma ya taɓa cewa zai ɗauki dutse, ma'ana zai je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce Abu Jahil yana zuwa, da ya ga wata raƙumi ta buɗe masa baki, sai ya juya a guje ya falla ya razana. Annabawa ba a iya taɓa su. Waɗanda suka kashe annabawa sakamakon su wutar jahannama ne, ba wani tuba da za su yi a yafe musu. Ina fata an gane. Duk wanda ya kashe ba annabin Allah ko ya faɗi wani mummunan magana, mu al'umman manzon Allah, duk wanda ya faɗi mummunan kalma akan ba annabi, sakamakon shi wuta balbal, sakamakon shi a yanka shi. Amma kotun musulunci ita za ta mishi wannan haddi. Ina fata an gane. Ba mutane ba ne ko wani ustazi zai mishi wannan, kotu ne na musulunci ita za ta yi keke da hurumi, in ji addinin musulunci. Ina fata an gane. To wannan rana da Annabi Yusuf ya shigo cikin wannan gida, sai shi ne sai suka ce to yanzu wannan a Yusuf a sa idi ranar da aka shigo da shi gidan. To wannan idin ana yi amma ba a samu followers ba, ba su da mabiya, masu yin idin ba su da yawa. Ina fata an gane. Amma ana yin idin dai, suna yin wannan idi. Sai idi na biyu wanda ake kiran shi Idul Hamli. Idul Hamli wato shine idi wanda lokacin da Annabi Yusufa, lokacin da aka ce ya kira Idul Hamli, lokacin da annabi, wato Idul Fatri, wato shine lokacin da Annabi Yusuf iyayensa, lokacin da ya ce ma 'ya'yan uwansa, ya ce ku je ku ce ma, ku je ku zo da iyayenku, ku je ku zo da su gaba ɗaya, ku zo mini da su. A cikin Suratul Yusuf ai akwai labarin maka ɗan brief. Saboda haka da ya gaya musu haka, ku je ku zo da iyayenku. Saboda haka shine da suka tafi, suka je suka gaya ma baban, suka ce ma baban, ai abin da ya faru, ai daman ma akan riga ne abin da ya faru, faifayin akan riga ne. Don da ya ce musu, sai suka ce masa, kun tuna abin da suka ce, waji'ina bi bida'atin muzjatun fasaddaqa, wato mun zo da ɗan kuɗi ƙanƙani, ko wata saddaka alaina, kuma ka mana sadaka, innaka minal
Inna naraka minal muhsinin.
Mu muna ganin ka wato kai mutumin kirki ne, wato kana daga cikin masu kai kyautatawa. To sai ya gaya musu maganan, sai ya ce kun tuna abin da kuka aikata ma Yusuf?
Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa idh antum jahilun.
Kun tuna abin da kuka aikata ma Yusuf lokacin ba ku san haka zai zama ba?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، وهذا أخي قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Sai ce to kun tuna abin da kuka aikata ma Yusuf
وأخيه
wa akhihi, da dan uwansa Bunyamin, kun tuna abin da kuka aikata idh antum jahiluna, lokacin ba ku san zai zama haka ba? Sai suka ce a innaka la anta Yusuf, shin ko kai ne Yusuf din? Sai ce ana Yusuf wa hadha akhi, ni ne Yusuf, ga dan uwana nan. Da ya faɗa haka suka ce qad manna Allahu Alaina, hakika Ubangiji ya maka baiwa a gare mu.
alaina. إنه من يتقي.
Inda al'amari yake, wanda ya ji tsoron Allah, ya bi dokokin Allah, wa yasbir, ya haƙuri a irin abin da ya same shi, fa inna Allah la yujuzi ajran Allah baya tozartar da ladan waɗanda suka yi aiki.
لا يضيع أجر المحسنين.
Domin da suka gaya masa, da ya yi wannan magana, da suka yi waɗannan maganganu, to sai ya ce bayan sun gane shi ya gane su, shi ya gane su tun daman, sai ya ce tsaya tukuna, sai ya tambaye su was'alahum, wato sai ya tambaye su an abi, wato gami da babansu, sai ya ce ina baban, ya babanmu yake? Sai suka ce zaba ainihu, wato idon shi ya tafi baya gani saboda kuka, saboda damuwa, saboda begenka, bai san inda kake ba. Sai Annabi Yusuf hankalin shi ya tashi. To bayan sun gama sallama, sai Annabi Yusuf ya cire rigarsa. Shine malaman tafsiri suka ce farihul insana ma'rufa liman kana ya arifu, wato kamshin jikin mutum wato sananne ne. In ka san mutum ko a duhu ne, in ka ɗauki rigan shi a duhu, in ka ɗauka zaka ji warin jikinsa. Saboda haka sai ya ɗauki rigan, kamshin rigansa wanda ya saka kamar falmara, sai aka ce rigan, sai ya ɗauka, sai ya ce to gashi ku je ku jefa a fiskan baban.
اذهبوا بقميصي هذا وألقوه على وجه أبي يأت بصيرا.
Ka tsaya ka ji. Saboda haka sai ya ce ku jefa wannan riga a fiskan baban, in kun jefa fiskansa zai zama yana kallo. To amma in kun tafi, ku je ku zo mini da shi, da ku da iyalanku, da ku da shi ɗin duk ku zo.
وأتوني بأهلكم أجمعين.
To an rama ka bar ni. Saboda haka sai ya tafi, ya je, suka koma, suna zuwa ɗan aike ya je jefa kamar yadda muka ji labarin. To fitowan iyayen da suka fito, to duka waɗannan cabinet na Misira, ma'aikatan Misira, har da shi ɗan Rayanu bin Waliki bin Ambaliki ɗin, wannan ɗan babban sarkin, wannan ɗan babban sarkin, domin wanda shi ya riga ya rasu, shi ya yarda da wato bokaye, shi ya yarda da masu duba, shi ya yarda da su. To ɗan mutumin ɗin da ya gaji kujeran, daman lokacin da Annabi Yusuf aka saye shi, ana kai shi fada, ana mishi kwalliya. To shi kuma wannan yaron da ya gaji sarautar, shi ma dama yana zama kusa da babansa. To da baban ya rasu ya girma, Yusuf ma ya girma. Saboda haka shine da ya mafarkin wannan shanu da kaza kaza, shine sai ya ce wa zai fasara? Shine aka je aka samu Annabi Yusuf ya fasara. To bayan Annabi Yusuf ya ba mu Annabi Yusuf mukami, to shine waɗannan 'yan uwan Bani Isra'ila sai suka ce za su dinga yin idi ranan da baban Annabi Yusuf ya zo aka tare shi, za su dinga yin idi. To wannan shine idin farko wanda ake idin wato faɗiru, idin farko kenan. Idul hamli shine wanda aka sayi Annabi Yusuf, wato aka bayan an yanta shi ya zama ɗan gidan sarauta, wato shine wato suke idi na biyu. Sai idi na ƙarshe wannan wanda suke yi shine idul faski. Idul faski shine na uku wanda Yahudu suke yi, Bani Isra'ila suna wannan idi, idul fask. Idul fask ɗin nan ga yadda suke yi shi. In yi bayani ko in ci gaba kawai? Inda suke yin idin, idan lokacin da Fir'auna ya haye ya bi Annabi Musa, Annabi Musa ya haye ruwan, to haye ruwan in shekaran ya dawo sai a yi bukin, ko in watan ya zagayo sai a yi buki. Kun gane? Sai Yahudu suna yin azumi. To yin wannan abin da suke yi, ga inda suke yin idin, sai su ce idan makwabcin na da kuɗi ya sayi ragonsa ko tinkiyarsa ko shanunsa shi kaɗai ya yanka. Idan bai da kuɗi, su haɗa kuɗi da makwabcin shi su yanka. In sun yanka, alama su shafa jini a bakin ƙofa, kowa ya daddongala jini a bakin ƙofa. Ai shi yasa Qur'ani da ya zo Zamanin manzon Allah sai ya ce lan yanalallahu
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Allah ya ce ba na amfani da jini kuma ba na amfani da naman. Abinda nake amfani, duk wanda ya layya, wato za a ba shi kwatankwacin wato adadin gashi, yawan buzun, kwatankwacin yawan gashin, haka za a ba shi lada, ba za ka iya irgawa ba. Kuma ni ina yi wanda ya yi domin Allah, wanda ya yanka rago mai kyau wanda ya halatta, to ina ba shi wannan lada. To sai su Yahudu sai suka yi, su suna yin nasu da suke, sai a dongale jini a bakin ƙofa, sannan kuma ana yanka ragon ko san, amma ba a raba shi da kan. In an yanka, in an feɗe, ba a raba shi da kan. Sannan dokansu na biyu, sannan idan an yanka ba a yin pepper meat ko pepper chicken ko cow tail ko kuma a yi pepper soup ko a dafa naman ko a soya, ba a yi, sai dai a gasa naman. A dokansu gasa naman, kuma gasa naman da dare kawai ake ci, ake gasawa. In an gasa naman kuma ana cin naman a tsaye ne, da sanda a hannu, da takalmi huffi, da hula malafa. Wai Annabi Musa akwai sanda a hannunsa, akwai takalmi huffi, da haka ya haye wannan ruwa. To su ma in za su ci naman su ci wato a tsaye. Idan gari ya waye, naman sai dai a ƙona, ba za a ba da shi kyauta ba. Kaga saɓanin mu al'umman manzon Allah, ana kasa naman gida biyu, gida uku, a ba ma mutanen gida kashi ɗaya, kashi ɗaya a ba ma wanda ba musulmi ba ko kirista ne a ba shi kyauta, kashi na uku a ba da sadaka ga makwabta masu imani. Ko to a haka waɗansu malamai suka kasa. To su Bani Isra'ila saɓanin haka, idan safiya ya yi naman sai a ƙona shi. Kuma su Bani Isra'ila naman nan ba za a sake amfani da shi ba kuma shikenan sai wani shekara, sai su yi cika ciki, a yi ɗinke-ɗinke, a yi wannan. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, to su Yahudu ai sun zo sun zauna a Madina. To da suka karanta, kun ga Annabi Musa da Annabi Yusuf bai kai karni 2 ba, bai wuce shekara 100 ne ko da 50 ba. Kun gane ko? Domin Yusha'u jikan jikan Annabi Yusuf ne ya haife shi, jikan jikan Annabi Yusuf ne ya haife shi. Kaga bai zai wuce shekara 150 ba. Kun gane ko? Kuma mutum ma zai iya yin jika da shekara 100 ma, kafin shekara 100 ma za ka iya yin jika da tattaɓa kunne, jika uku ma za ka iya yi, ko ba ka ba ne? Ibnu Kasir, Imamul Bukhari ya yi wani babi, ya ce za a zo ana yin, za a aurar da ke shekara 10, sa'annan shekara na mai zagayowa kin aihu, shekara 9, shekara 10 kin aihu, ke ma yarki ta aihu, ta girma, shekara 9 an mata aure, shekara 10 ta aihu, shekara 20 kana da jika. Saboda haka duka wannan zamanin za a zo a yi shi, kuma lokaci na tafiya za ku gani. Saboda haka wannan idin da suke yin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba ma Yahudu, an ba su labarin annabi, an ba su labarin zuwan Annabi wato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko Annabi Isa ma ya ba da labari a cikin Attaura ko Injila ya ba da labari, Qur'ani ya ba mu labari, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan, ka bar ni in karanta kana, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu, ko min ba'di ismuhu Ahmad, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wannan malamai suka ce a cikin Albidaya wan Nihaya an gaya ma Yahudu, Qur'ani ya faɗa a Suratul Baqara, ya'rifuna, suna sanin manzon Allah, kama ya'rifuna abna'ahum.
كما يعرفون أبناءهم.
Sun san wato siffan manzon Allah tun kafin ya zo shekaru masu yawa, kamar ƴaƴansu na cikin su haka suka san siffan manzon Allah. A cikin Injila an faɗa siffan manzon Allah, goshin shi yana walƙiya kaman wato yana ƙyalli kamar lu'lu'i, hancinsa yana da karan hanci, sa'an nan yana da saje ya haɗu da ƙasimban shi, sa'an nan idon shi ba ciki ciki yake ba, kuma ba waje waje ya fito ba, baƙin nan sitif, farin nan kal kamar madara. Sa'an nan manzon Allah gashin shi yana da gashi kwancacce mai kyau. Sa'an nan manzon Allah yatsunsa dogaye ne, faratunsa masu kyau, Tafin hannunsa masu kyau, yatsotsin kafansa masu kyau, kafansa masu kyau. Manzon Allah sallam yana da ƙirji mai kyau, kuma idan yana tafiya baya waige-waige. Kuma manzon Allah yana tafiya zaka ga kamar in mutum yana gangarowa daga dan hawa. Haka duka aka faɗa siffan shi a cikin Albidaya wan Nihaya. To su Yahudu sun san wannan, sai suka ce to manzon ƙarshen zamani a ina zai sauka? Sai aka ce ai za a haife shi ne a Yasariba. Yasariba ina ne? Su ne Yahudu suka dinga tattaki, sai suka zo Madina, sai suka yi base. To amma dai duka dai a country ɗaya ne, sai aka haife shi a Makka. Amma dai su sun zo sun yi niyan target ne, idan suka zo suka yi base a Madina, sun zo sun zauna a Madina wajen shekara 300 kafin manzon Allah ya zo. Sun zauna, sai suka ce idan suka zo za su dinga aurarwa, suna aurowa, suna auren Larabawa, kuma su ma suna aurar da 'ya'yansu. Wala Allah 'ya'yansu su samu zuri'a, kila daga cikin zuri'ansu ne annabin ƙarshen zamani zai fito. To shine da suka zo, sai suka zo gefen Madina, sai suka yi base a inda suka zauna. Ga yadda suran wajen yake. Sai suka zo kamar Madina yana nan, to Yahudu Banu Quraiza sai suka zauna yamma da garin Madina, kun gane? Yahudu Banu Nadir sai suka zauna wato arewa da Madina. Gabas, wato babu sharki, dabinai ne, itacen dabino na a wurin. Manzon Allah ta gurin yake fita ya tafi idi. Sa'an nan a ta yamma, a ta kudu, to ta kudu ne, wajen kudu shine titi yake. To lokacin da suka shirya suka yi alliance, manzon Allah constitution da ya rubuta, Yahudu Banu Quraiza da Yahudu Banu Nadir, ya ce ba zan taba ku ba, ni na zo Madina, ba zan taba ku ba, kuma kar ku bari a taba mu, ku yi makwabtaka da mu, estate ɗinku ba wanda zai shiga. Suna da ganuwa, kuma gidajensu duka benaye ne, gidajensu wato gidan sama ne. A wannan Yahudu Banu Quraiza ɗin suna zaune kawai, sai suka je suka shirya makirci cewa lallai kawai sai ga Yahudawa suka je suka shirya wajen 30,000, yaƙin Ahzab kenan, wajen 30,000 suka zo Kandar, wato wai za su zo su yaƙi Annabi sallam. To da za su zo ɗin, sai suka ce in za mu zo ta gabar ta Madina, babu sharƙi, akwai itacen dabino, gonakin dabino, dawaki wajen 30,000 ba za su iya wucewa wurin su kutse ba saboda zai dami mayaka. Ta ina za mu shiga? Idan muka ce za mu je ta Yahudu Banu Quraiza, za su ce kuma in mun je ta wajensu, manzon Allah shi ɗin Muhammadu zai gane kila sun karya alkawari ne, ba masu mu tona musu asiri, mu canja, kar mu shigo ta wajensu, saboda ai sun ce masa za su tare. To in mun je ta wajen Banu Nadir, su ma alliance din tare da manzon Allah suka yi, ba za mu iya bi ta wajen ba. Ina za mu bi? Sai suka gano wato yan ba da sirri, sai suka zo suka gaya ma manzon Allah cewa ga mayaƙan za su shigo ta yamma, wato ta kudu za su shigo, ta kudun Madina za su shigo. Shine sai manzon Allah sai ya tambayi Salmanul Farisina, ya ce Salmanul Farisina, ga an ce Yahudawa za su shigo, kuma kaga kai kana tare da mu, a irin tricks da irin formula da irin ilimin ku na yaƙi, yaya kuke yi? Ya ce madalla, to kaga ta can ta gabar, wajen gabar akwai itacen dabine, gonaki da yawa, ba za su dawaki wajen 30,000 ba za su iya zuwa ta wajen ba. Ta Banu Qureza, wato yamma, ba za su iya shigowa ba saboda Yahudu Banu Qureza. Ta arewa, Yahudu Banu Nazir ba za su bar su ba su shigo, amma ta kudu, to ta wajen ne za su shigo. Don haka mu tona rami mai zurfi, mun tona rami mu tara kasan ta cikin ta yankin Madina, ta can kuma mu share kasan, mu yi babban rami, doki ba zai iya zuwa ya tsallake ba, kuma doki ba zai iya sauka ba. Mu kuma sai mu kwanta kamar yadda ake tara buhun kasa da sojoji ɗin nan, sai mu ɓuya a bayan buhu, wato a bayan tarin kasan. In za su zo mu musu ruwan kibiya, mu tsare garinmu. To wannan formula da aka bayar, to wannan Yahudun da suke zaune a wurin su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudu Banu Qurayza din su ne manzon Allah ya gansu, ya ce a me kuke yi? Suka ce ai muna yin azumi, kuma gashi muna yin buki, za mu yi cika ciki. Sai ce a azumin me kuke yi? Ai muna murna ne an tseratar da yan uwanmu Bani Isra'ila, an tseratar da su daga makiyinsu, wato shine Fir'auna. To don haka shekara in ya zagayo shine muke yin azumi kuma muke yin cika ciki. Sai manzon Allah ya ce nanu haƙu, ai mu muka fi cancanta, mu ne muka fi cancanta, mu muka fi kusa da Annabi Musa. Don haka sai tara sahabbai, ana yin azumi Tasu'a, wato 9 ga wata ko. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ai 9 ga wata, ai 10 ga wata, a saba ma Yahudu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga cikin abin da ake saba ma Yahudu, an ce Yahudu suna ɗaura agogo. Waɗansu malamai suka ce Yahudu suna ɗaura agogo ta hannun wato hagu, ko kuma ku ɗaura agogo ta hannun dama. Yahudu suna kwanciya da takalmi akan gado, ko in kun zo ku cire takalmin ku ku kwanta. Yahudu suna shan abu a tsaye ko suna cin abu a tsaye, ko in kun zo ku zauna, ko in za ku sha ruwa ku tsuguna, ko ku zauna ku sha ruwa. Haka dai malamai suke magana domin kada kai kamanceceniya da Yahudu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan haka ya faru, sai su waɗannan Yahudu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a yi azumi 9 ga wata har 10 ga wata, duk wanda ya za a kankare mishi zunubansa na shekara guda. Ina fata an gane. To manzon Allah ya saka a yi 9 ga wata, 10 ga wata. To shekaran da ya faɗa, shekaran ya zagayo kuma bai da rai. Ina fata an gane. To wannan shine wannan azumi da ake yi, wannan na murnan tseratar da Bani Isra'ila, Annabi Musa tseratarwa. To sai malamai suka tattauna, yanzu idan mutum ya zo zai yi magana, ya halatta ya zagi Yahudu? A bai halatta ka zagi Yahudu jam'i ba, dole ka ware su. Haka Larabawa, in za ka yi magana kar ka zagi Larabawa duka, sai dai ka ware. In ka zagi Larabawa duka, malamai suka ce ka sa hadda Annabi sallam. Saboda haka ka ware, ka ce wasu Larabawa, kar ka ce duka Larabawan nan. Kar ka kalla a CNN ko Al Jazeera suna dansewa ko suna club, suna gidan rawa, suna party, ka ce to duka Larabawa ka suke, ka tsine musu ko ka yi faɗa wani mummunan magana. Kada ka yi haka nan. Ina fata an gane. Haka Yahudawa, wata rana matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce ina ga Safiya ne in ban manta ba, mata yan uwanta suka ce mata ke yar gidan Yahudawa, sai tana ta kuka, don me yasa za a jefe ta da wannan kalma? Manzon Allah ya zo same ta, ya rarrashe ta, ya ce ke me ya faru? Ta ce ai sun ce mini ne yar gidan Yahudawa. Ya ce ai yar Yahudawa, ai ke ne Annabi Musa kalamullah, mai magana da Allah, Annabi Musa wanda aka bashi dan uwansa Annabi Haruna. Annabi Musa shine wanda ya je yake magana da Allah direct. Annabi Musa ya dinga jera mata kawai, sai ta fara murmushi, sai ta kyalkyale da dariya, sai ya rarrashe ta. Ina fata an gane. To haka ake so idan mijinki ya bata rai, ki yi hanyar da za ki rallashe shi, ki ce haba babe, haba dan gaye, haba dan kyakkyawa, haba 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 gold ɗina, haba zuciya, haba haba tauraruwan zuciya na, haba handset ɗin zuciya na, haba ABC ɗin zuciya na. Duk kalmomin da zaki faɗa ki nemo ki faɗa ki bashi dariya. To ku saurara. Saboda haka malamai sai suka ce to Yahudawa, ai Annabi Yaquba ƴaƴansa ne, daga ciki aka samu Yahudawa. In irga ku ji, aka ce annabi, ai ƴaƴan Annabi Yaquba, Annabi Musa yana tare da jama'a wato guda 12. Jama'a guda 12 nan, wato shugabanni guda 12 nan, su ne wanda aka aike su ƙasan Ariha. Annabi Musa ya ce ku je ku nema ku duba mini waɗannan mutane, ku yi spy, ku zo ku gaya mini. In kun dawo kar ku gaya ma sauran jama'an ku. Ku je, a tsaya tukuna an rama, kar ka kawo ayan, tsaya. Ku je ku duba, in kun dawo duk abin da ku gani ku zo ku gaya mini. Wannan Annabi Musa, waɗannan jama'an da shugabannin su ne suka yi magana lan nasbira ala ta'amin, ko wannan su suka yi wannan magana. Waɗannan jama'an dai har yanzu dai shugabannin nan wannan 12 su ne waɗanda suke shan ruwa, kowa ya san wajen shan ruwansa. Waɗannan ƙabilu 12 su ne dai tushe 'ya'yan annabiya. Bari ku ji zuri'ansu, bari in irga muku yawan kowa, yawan zuri'ansa. Malamai suka ce wajen tattaunawa suka ce babban yaro na Annabi Yaquba wato shine Rabilu. Rabilu jikokinsa kawa zuwa Annabi Musa an samu jikokin Rabilu, wato shine babban dan Annabi Yaquba, yana da jikoki wato 40,650 da 500, 46,000, 46,500. Suka sake cewa a kuma a zamanin Annabi Musa wanda yake cikin zuri'an Rabilu, wato shugabansu Shine wanda ake kiran shi Aliyasur. Aliyasur su ne shugaba cikin mutane 12 nan, shine yake jam'in shugaba na Robilu. Suka ce Annabi Yaquba yana da yaro wanda ake kiran shi Shamun. Shamun, wato zuri'ansa har zuwa lokacin Annabi Musa an ƙirga an samu wato 59,300. Kuma shugaban a zamanin Annabi Musa ana kiran shi Shaluma Ila. Shaluma Ila shine shugaba a zamanin Annabi Musa. Sai akwai Yahuza. Yahuza ɗan Annabi Yaquba ne. Shi ma akwai Yahuza Ka'im. Yahuza Ka'im shine wanda ya nuna annabi, ya zai je nuna Annabi Isa a Baitul Muqaddisi, aka jefa masa fiska. To wannan Yahuza original ɗan annabi, wato Annabi Yaquba, a duniya wato yawan zuri'arsa a zamanin har zuwa Annabi Musa an samu mutane 70,460. Saboda haka ainihin an samu kuma a zamanin Annabi Musa, wato shugaban wanda yake cikin wannan kabila shine wanda ake kiran shi Nahashun. Nahashun sunan shugaban kenan. Sa'annan sai akwai Misha. Misha ɗan Annabi Yaquba ne, kuma wa ne ga Annabi Yusufa. To Misha ɗin nan, wato zuri'ansa zuwa lokacin Annabi Musa an kidaya, in ji wato Imamu Zahabi, ya ce 50,400, a 54,400. Kuna ganewa ko? Saboda haka a zamanin an samu shugaban a zamanin Annabi Musa ana kiran shi Nasha'ilu. Sa'annan a zamanin Annabi Yaquba akwai ɗansa Bunyamini, ɗan uwa ne ga Annabi Yusufa. Shi kuma zuri'arsa har zuwa kawa Annabi Musa an samu 35,400. Kuma shugaban ana kiran shi Abijal, ana kiran shi Abijal. To sai akwai Jat. Jat ɗan Annabi Yaquba ne. Shi kuma zuri'ansa da ya dinga bulbula, ya dinga naso, ya dinga yawa, ya dinga yawa har zuwa kaba Annabi Musa, an ji Imamu Zahabi ya ce 41,500. A zamanin shugaba wato shine a Aliyasaf. Aliyasaf shine shugaban a zamanin Annabi Musa. Sai Annabi Yaquba yana da ɗa wanda ake kiran shi Dan, wane ga Annabi Yusufa. Shi ma wato zuri'ansa ya yi yawa har ya kai 60,027. Sa'an nan shugaba a zamanin Annabi Musa wanda yake nasabansa, wanda yake zuri'ansa kenan, shine ana kiran shi Amishadan. Amishadan. Sa'an nan akwai Naftali. Naftali zuri'ansa wanda ya dinga aihuwa har lokacin Annabi Musa an samu 53,400. Sa'an nan shugaba a zamanin Annabi Musa shine wanda yake jan jagoran zuri'an annabi, wato wanda yake zuri'an Naftali din, shine ana kiran shi Akraru, Akrari'u, Akrara, Akrara'u, Akarara'u sunan shugaban kenan. Sai akwai Zabnun. Zabnun shi ɗan Annabi Yaquba ne. Shi zuri'ansa an samu yawan zuri'ansa 57,400. Sunan shugaba a wancan lokaci ana kiran shi Albabu binu Hiblu, Albabu ibnu Hiblun, wato shine shugaba a zamanin Annabi Musa. Mun samu wato guda 10 kenan yanzu ko? To na 12 shine wanda ya fita, Annabi Musa ai shine shugaba, to amma ya fita daga zuri'ar Lawi ne. Lawi ai wan Annabi Musa ne, a Lawi wan Annabi Yusuf ne. Kuma Lawi shine ya ce lokacin da aka jefa Annabi Yusuf a rijiya, suka ce mu ɗauko dutse mu maka mishi, Lawi ya ce a'a, ba sai mun yi ba.
قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su sai ya ce la taqtuluhu, ai kar mu ɗauke shi mu jefa shi, wato kar mu kashe shi mu maka mishi, a'a, kawai mu dai mu ɗauke shi mu jefa shi a rijiya. Kaga maganganun Lawin yana da kyau, ashe zai fitar da iri ne mai kyau, shine Annabi Musa da Annabi Haruna. Kuma nasabansa, zuri'arsa shine 12,000. Sai Annabi Yusuf. Annabi Yusuf wato shine zuri'arsa shine Yusha'u, Yusha'u bin Nuh. Yusha'u bin Nuh shi kuma zuri'an Annabi Yusuf shine 45,000. To Nun ɗin ai shine wanda ya riƙe ma Annabi Musa jaka, shine wanda ya riƙe ma Annabi Musa jaka. To shi yasa ake cewa ba a cikinsu minhum mu'minuna.
وقطعناهم في الأرض.
Suratul Arafi.
منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Ashe
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
A cikin Yahudawan akwai na kirki, akwai kuma a cikin Yahudawan akwai wanda ya taba zuwa ya bama manzon Allah target, ya ce na musulunta, amma manzon Allah ina so. Sayyidina Umar ya tare shi, ina zaka shiga bayan mun saka kai ba Yahude ne, ina zaka shiga kuma baka musulunta ba? Sai ya ce a na zo wajen Muhammadu Rasulullah ne. Sai ya gane cewa ya musulunta ne, zai zo ya karɓi musulunci. Sai aka buɗe mishi ƙofa, ya je samu manzon Allah. Sai ce manzon Allah, ka mini izini, na musulunta amma zan ɓoye, ba zan gaya ma al'umma na na musulunta ba, amma na zo a ɓoye. Malaman tarihi suka ce ya rufe fuskarsa ne da rawani saboda kar munafikai su Abdullahi bin Ubay bin Salul su ce gashi nan ya shigo, zai zo ya ba da sirri. Sai ya rufe fuskarsa. Wasu sun ce da dare ma ya shigo wajen. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na maka izini, duk abin da zaka je ka faɗa, ka je ka faɗa, na ba intentionally ka faɗa ba, ba har zuciyanka ba, a bakinka ne. Da ya koma shine a yaƙin Ahzab, shi ya razana su, shi ya razana su suka gudu. Kusa abin da ya musu, da ya samu mutanen Makka sun zo dandazo da Abu Safiyanu na ciki, ya ce musu ya ku mutanen Makka, ni kun sani dai bana shiri da Muhammadu ko kun san kuma bana son Muhammadu ko? Suka ce eh. To abin da zan gaya muku, in kuna so ku Qurayshawa, ku ce ma mutanen Banu Qurayza, ku ce musu su ba ku matasa sanannu, su ba ku matasa sanannu. Sai suka ya koma wajen ainihin Yahudu Banu Qurayza, wasu gaya ma mutanen Makka a ba su 'yan dangi sanannu. Daga ciki akwai Khalid bin Walid, wannan barden nan, wai a ba su shi su riƙe, a ba su mutum 70. Da ya gaya musu haka, Banu Qurayza, ku ce mutanen Makka Qurayshawa su ba ku mutum 70 ku riƙe a hannunku. In kuka riƙe a hannunku, in sun yaudare ku a yaƙi ma ku riƙe su, in kuma an ci yaƙi sai ku ba su ‘yan uwansu su tafi da su. Sai ya sake dawa kuma wajen Qurayshawa, sai ya ce ai Yahudu Banu Qurayza sun ce za su karɓi yara guda 70 a gwajenku, in kun ba su za su miƙa ma Muhammadu, Muhammadu ya yayyanka su ya kakkashe su. Amma na gaya muku wannan maganan sirri ne, kar ku yadda ku faɗa, ni na buga. Sai buga dokinsa sai ya koma. Kun ga ya gaya ma Yahudu Banu Qurayza su nema waɗannan su ba su ‘'ya'ya 'yan dangi mutum 70. Nan kuma ya zo ya ce kar ku ba su, in kun ba su za su ba Muhammadu a kakkashe su. Suna zaune suka ce bari mu gani gaskiya ya faɗa ko ƙarya. Can kawai sai bai Yahudu Banu Qurayza suka zo suka ce mu ba za mu taya ku yaƙi, amma ba za mu taya ku yaƙi ba in kun yadda ku ba mu 'yan dangi mutum nawa? Mutum 70. Ce to wani ya gaya mana gaskiya hegu. Amma ba su faɗa haka ba, tirit ne na yaƙi, kun gane ko? Saboda haka sai suka ce to munafurci ne za su mana, ba za mu ba su ba. Sai suka ƙi. Sai ya koma ya je ya gaya ma abun nan Ƙuraizan kuma ya ce to in kun karɓa kuma in ba su ba ku ba, to suna so su yaudare ku ne, sai su gudu su bar ku da Muhammadu, kuma Muhammadu ya zo ya yaƙe ku, kuna kusa da shi. To kaga inda yayi da dare Allah ya turo iska, fitila da suka yi na man zaitun, kusa akwai kamar sahara a Makka, iska ya zo ya kokkora su, ya kakkashe fitilan, kura babbaɗe fuskansu. Shine Abu Sufyan ya ce mu gudu, suka gudu, suka koma fata-fata suka gudu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba su lokuta kaɗan, kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya, maza maza su bar wannan estate ɗin.
Duk su fita da gidajen saman su da komai, su fita su bari, tunda sun saba alkawari. Hukuncin da za a musu kenan, su yi wannan. Shine da suka zo za su fita, in mutum ya dan ɗiba kayan raƙumi, in ya ga kayan alatu kamar ga TV, ga wannan, ga wannan, sai ce to kuma raƙumi ya gama lodi, kaya ɗaya ne, kuma ga sauran kayan raƙumi kamar 20. In ya zo sai ya ɓalla abun, sai ya ɓata, ya ce ba zan bar musu su amfani da shi ba, sai ya ɓalla ƙofan. Shine Allah yake cewa yukribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin fatabiru ya ulil absar. Kun gane? To waɗannan da tarihin in na zo zan gaya muku sunan wannan, zan gaya muku abin da ya faru. To a taƙaice dai abin da nake so na gaya muku shine Annabi Musa sai ya fita wato da ainihin wato jama'ansa. Da ya fita da jama'ansa ya kama hanya, ya fita da Yusha'u, ya fita da Yusha'u ya kama hanya zai yi tafiya. To fitarsa da ya yi ɗin nan, malamai shi ne suka ba da labari. Annabi Musa ko da ya tashi ya yi bayanin, an tattauna. Malamai sun ce Annabi Musa ya fita daga Kahir zai yi tafiyan wajen da zai je samu Khabir ɗin. Kaga a taƙaice tafiyan wajen kilomita kusan 150 ko 200 inda zai je ya same shi, domin Majma'ul Bahraini. Kun gane ko? Akwai wannan mahaɗan tekun nan. Gobe in mun zo a geography za mu muku bayanin tekunan ɗin, ku ji inda suka haɗu, wato mahaɗan tekun za mu muku bayani ku ji shi inda ya taso daga, domin kan tekun idan ka hau tekun da ya hau kan Misira, wanda ya hau a ta gefe haka suna boda a yanzu a rabon a yankin kaso na Turawa da suka yi kaso na ƙasa, yankin sauran tekun, yankin sauran yana Misira, yankin sauran yana Toki. Kun gane? A Toki kuma akwai ɗan gada kawai da za ka ɗan haye, kana ɗan hayewa shi kuma ka shiga Europe. Ina fata an gane. Nan kuma kana Toki, Istanbul. Ina fata an gane. To in muka zo za mu yi waɗannan bayanan domin sai ku gane wannan bayani. To malamai suka ce da Annabi Musa lokacin da ya tashi zai fita ya haye, a haye kogin, shi Yusha'u ɗin abin da ya ɗauka ba abin da ya ɗauka sai ainihin kawai abin da ya ɗauka akwati ne ya ɗauka. Ana kiran shi a tabutun shahada, tabutun shahada sunan akwatin da ya ɗauka. An ce cikin akwatin akwai rawanin Annabi Yusuf a ciki. A cikin akwatin akwai tomin bel, wato wani bel na sarauta, na wato na annabta wanda aka gada, Annabi Yaquba ya gada daga Annabi Ishaqa. Akwai yar Annabi Yaquban ana kiranta Fa'ika. Fa'ikan ita ne ta ɗauki Annabi Yusuf. Idan muka zo tarihin Annabi Yusuf za ku ji Fa'ikan ita ne ta ɗauki Annabi Yusuf. To kuma ta sani duk wanda ya ɗaura wannan bel ɗin, tobin bel ɗin na annabta, to zai zama ba annabi. An ce rannan tana zuwa kawai sai ta ga Annabi Yusuf yana cikin wannan akwatin. Annabi Yusuf sai ya ɗauki, yana yaro, sai ya ɗauki wannan bel ɗin sai ya ɗaura. To daga nan sai aka gane zai zama annabi. Ita kuma bata haihu ba, kuma tana so ta riƙe wannan yaron. Shine aka ta neman bel ɗin, sai aka ɓoye bel ɗin. Sai ɗan uwansa suka ce ai sun ga Yusuf rannan da bel ɗin, saboda haka Yusuf ne ya ɗauki bel ɗin. To ita kuma aka ce hikiman, sai dai kissan suna cewa bai inganta ba. A suka ce abin da ya sa ta yi hakan, idan an samu Yusuf ɗin da bel ɗin, to za a ce ya zauna a gabanta. Ita bata aihu ba ne, tana so ta samu ɗa ta riƙe wanda za ta zama tana yana ɗebe mata kewa. Kuma Annabi Yusuf duk wanda ya gan shi yana sha'awa ya gan shi, an ce kyakkyawa ne kamar yadda kuka ta tarihin. Amma farar Nana Aisha tana, manzon Allah yana kwanci haka akan cinyanta. Allah ke son mata ki miƙe kafanki, ki kwalliya, ki fesa turare, ki miƙe kafanki, mai gidan ke kwantar da kanshi, kina dan tattaba kansa haka, kina dan mishi wasa, kina dan tattaba kunnensa, kina mishi wasa, kina dan mishi wasa, kina dan bashi wani abun nan, abun dan sha ko dan wani zuma, kina dan mishi topping kamar irin na ice cream ɗin nan, irin dan cokali na ice cream, kin dan kadan ake topping. Kar ki ɗauko katon cokali ki cika masa, zai ji zuman ya mishi ɗaci da yawa. Zuma ana dan lasa ma mutum ne, ina fata an gane. Ki dinga dan lasa masa, in kin dan lasa masa, to yanzu tunda babu sai ki ɗauko ice cream. Idan kina tsoron pneumonia ko wani mura ko wani abu, kar ki bashi saboda corona yanzu gana tari, to kai ki ɗauko wani ɗan abun sha wani mai daɗi, sai ki ɗan ɗauko, ina ɗan kwance, sai ki ce ɗan tashi mana mai gida. In ya ɗan tashi sai ki ɗan zuba, ina irin ɗan tambulan, ɗan ƙanƙananan kofi na shayi wanda ake yi ɗin nan, kun gane, na Larabawan nan, ɗan ƙanƙani wanda kurɓa ɗaya ake sha. To a'a, Ba kurban irin 'yan Afirka ba, ana kurba ne a hankali, dan dan tsotsa ake yi. Manzon Allah ya ce in za ku sha ruwa ma ku dinga tsotsa kamar kuna tsotsan madara, ba a shan ruwa gwat gwat gwat. Ina fata an gane. Kuma ana so in kin dan kurban abu, in bakin ki babu jambaki, in jambakin ki original ne wanda baya nuna, baya stain a jiki, to in kin kurba ki, in dai ba jambaki a gefen, to ki ba ma mai gidanki shi ma ya kurba. Idan bakin ki kina gogewa, ba kya barin bakin ki dibiri, kin ci goro, kin ci alele, kin ci dan wake, ga miyan kuka na jiya, bata akwai matan da bata goge baki, ba kyau, ba kyau. Mala'iku, yadda kike bakin ki yana wari kaman kada, to mala'iku, warin baki yana cutar da mala'iku. Kada ki yadda ba ta an laifi ne mata ta fesa turare ta fita waje, amma halal ne ta fesa turare mai gidanta ya ji kamshi. Ina fata an gane. Amma turare mai wari, turaren kashe wari babu laifi ta fesa, wanda zai kashe wari ta shine turaren mata da za su fita waje da shi. Amma a cikin gida ki fesa turare mai kyau, an Angel ne, in ga turare suna yin su latest, ga sunan Paris suna yin turare iri-iri, ba old school irin turaren da bane, lubbar zakara. Wai wata mata ma wasu saboda za ta yi kwalliya ta je ta fesa binta, ta shafa Binta Sudan. Binta Sudan kuma, kin ji Binta Sudan? Ba ya ba Binta Sudan ko dan goma. Akwai wani turare dan goma, wayo wari. Akwai turaren miski ma mai shagen warin nan, wannan turare na yan bori ne, ba a so. Akwai turaren miski original mai kyau, kuma akwai turaren tsarki, akwai turare wanda ake shafawa. Ina fata an gane. Kun zama kuna amfani da shi, mala'iku suna ɗiɗan nan urgo, suna jin kamshi. Ta haka mazajen ku suna jin kamshi daɗi. Kamshi yana sa soyayya, mai gida ya ƙara son ki. Ina fata an gane. Kar ki zauna futu-futu. Allah ya sauka.
Amin.
Saboda haka sai shi wannan ainihin wannan tobin bel ɗin da suka ɗaura masa, to shine suka ce ai in ya sarik da suka duba.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل وأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا.
To wannan shine inda suka mishi sharri. In mun zo suratul Yusuf za mu yi bayani da kyau. Ina fata an gane. Abin da nake so na baku sako, ku riƙe wannan maganan. Yusha'u da ya zo zai haye, wato da za a yi wato gudun hijira, da za a haye wannan ruwa na teku ɗin nan, da za a haye ruwan, Yusha'u abin da ya ɗauka, waɗansu sun karɓi kayan munduwa aro, shi abin da ya ɗauka wannan akwatin ne, akwatin abin da yake cikin rawanin Annabi Musa, a rawanin Annabi Harun, a Annabi Yusuf. Lokacin da Annabi Yusuf da ya ja ai rawanin shi ya ja, ya ce da ya ja Yusuf ya ce kun san, kun tuna abin da kuka aikata ma Yusuf? Sai ya ja rawani, wannan rawani sai ya ja. Da ya ja, waɗansu malamai sun ce akwai irin taudan Allah nan a jikin wajen jikinsa. Da ya ja rawani sai taudan Allah ya fito a nan, sai suka gani. Wasu sun ce akwai taudan Allah ma a hannunsa. Saboda haka Annabi Yusuf da ya ja rawanin, da suka gani sai suka ce a sai suka gane. Tsaya a rama, a innaka la'anta Yusuf, kai ne Yusuf? To ga tambarin, kun gane shaida. Kamar yanzu yaron gidanku in tana da wani taudan Allah a wajen, za ku ce in dai dan gidana ne, in yar gidana ne ko ƴata ce, akwai taudan Allah a gwajenta kaza, ko idon ki a rufe za ta ba. Ina fata an gane. Kun gane ko? Nana Asma'u da aka kashe ɗanta, ta tsufa ba, idon ta baya gani. Yar Nana Aisha da aka kashe ɗanta a rikicin waɗannan rikicin Sayyidina Ali ɗin nan, da aka kashe ɗanta, da aka kawo mata kan, sai aka cire kan, aka cire kan, ba gangan jikin, suka riƙe kan. Da suka riƙe kan sai suka zo bari su zo su nuna ma mamansa jatu masa. Da suka zo, ta makance, ta tsufa, an samu tsawon zamani. Kun san Nana Aisha da manzon Allah ya rasu wajen shekara kusan 40 ta yi fa, kusan shekara 40 ta yi in ba na manta ba ma ta yi. In mun zo tarihi zan faɗa muku adadin shekarun ta yi kafin bayan rasuwan manzon Allah. Kuma matan manzon Allah, in dai manzo ya rasu ya bar su, to ba su ba yin aure. Kuma in an sake su, ba su ba yin aure, haka za su zauna. Ina fata an gane. Saboda haka wannan kususiya ne nasu. Sai ai wato Nana Asma'u da aka kawo kan ɗanta, idon ta rufe, da ta shafa kan, ta shafa ƙoƙuwan idon, sai ta ce ayya, Allah ya gafarta maka Zubairu, kai ne, kai ne, kai ne, Allah ya gafarta maka, Allah ya ji kanka, Allah ya ji kanka, Allah ya ji kanka, ko kuma wanda kuka kashe shi Allah ya isa. Tana kuka. To saboda haka akwai, in kana da ɗan uwa a gida, akwai alaman da ake ganewa.
Kun gane ko? To saboda haka shine wannan rawanin yana nan a Istanbul. Rawanin nan ni na gani a museum su, a ɗakin tarihi. Ni ban sani ba ko shine ko ba shi ba. Rawanin bai yi faris kal ba, sa'annan kuma rawanin bai yi kuma yana nan kaman ash ash haka, kaman ash ash, kaman mili mili kolo hakan nan. Rawanin yana nan, na gani har da sandan Annabi Musa an shafa mishi wani chemical a sandan. Sandan yadda kuka san irin sandan limamai wanda suke kuɗuba a masallacin nan, kamar haka ne sandan. Ai kun je wajen Safa da Marwa, za ku ga abin da aka shafa a dutsen inda Nana Hajara take hawan. Za ku ga an zuba wani chemical, za ka gan shi kamar in ka taka kamar zai zama kamar zai kama kafanka, amma ka taka ba zai kama kafanka ba saboda kada. To sandan ma an shafa mishi wannan a cikin a Istanbul din. Na gani har da falmara na gani a wajen, har da abun nan na Nana Aisha, Nana Fatima na gani a wajen a Istanbul, wannan Istanbul, Turkey. Ni na gani. In kina ma mijinki biyayya, ku je yawon shaƙatawa wajen tourism, za ku gani wajen daular Usmaniya Empire nan, inda aka suka zama super power a Turkey din. Za ku ga inda shugaba yake zama, ga inda yake hawa ya ma mutane speech, ga inda yake ganawa da mutane. Babban palace ne wajen, yana nan a wajen. To saboda haka wannan kaɗan daga ciki, wato abin da shi wannan yake ɗauke da wannan akwati suka zo suka haye wannan ruwan. To ku aje wannan, zai muku amfani a can gaba, zan yi bayani. Ina fata an gane. To a taƙaice abin da nake so na baku labari, Annabi Musa sai Allah ya ce masa ya yi wa'azi ranar Juma'a, an ce da hantsi, an ce sai aka ce masa to ga kuma akwai tambayoyi ko? To ka karanta tambaya guda ɗaya, za mu tsaya a nan. Akwai tambaya, karanta mana tambaya guda ɗaya sai mu tsaya. Menene tambaya? Isauri ka karanta.
Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Malam, ina tambaya ta ita ce, shin sallar istikhara da ake yi, a cikin sallar ake addu'ar istikharan ko a sujjada, ko kuma sai an idar da sallar ake yin addu'ar?
To in mun zo gobe za mu gada mata. Yanzu zai ci ba lokaci, ya ce saura minti 1 mai ɗauka ko? Saboda haka babu lokaci da yawa, kada ya cinye mana lokaci. Da na ɗauka ko ƙaramin tambaya ne wanda za mu amsa shi brief. Idan mun zo gobe za mu tashi mu ji guzurin da Annabi Musa ya yi, ina ya yi, da waye ya yi tafiya, me ya riƙe a hannunsa, waye riƙe masa, me kuma shi kuma yake hannunsa. Wannan duk gobe in Allah ya kawo mu za mu ji. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.